إن الحمد لله ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 5 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 708 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka na al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa domin da a wasa da fatan Allah ida nufin malam. Muna cin kitabu siyami, muna babu fadl sahuri ko suhur wa ta'kid istibabihi wa istihbabi ta'khirihi. Babun da ke bayanin falalar sahur da kuma bayanin ana so a jinkirta shi da kuma mustahab ƙarfafa mustahabbancin yin sahur din. To mun karanta hadisan da ke wannan babu, ina jin bai wuce hadisi ɗaya rage ba ko? An kai ƙarshen shi ko? To bari mu karanta hadisi na ƙarshe sai ya zama na matashiya a na ƙarshen babu. Imam Muslim ce qala haddathana Quraib qala akhbarna Ibn Abi Za'ida an A'mash an Umarata an Abi Atiyya qala dakhaltu ana Masruq على عائشة رضي الله عنها، فقال لها مسروق: رجلان من أصحاب النبي، أصحاب محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، كلاهما لا يألو عن خير، أحدهما يعجل المغرب والإفطار، والآخر يعجل المغرب والإفطار. فقالت: من يعجل المغرب والإفطار؟ قال: عبد الله. فقالت: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يصنع. Wannan hadisi kamar da aka ji, Muslim ya samu daga Abu Quraib, daga Ibn Abi Za'ida, Yahya bin Zakariya kenan, shi kuma daga Amash, daga Umara, daga Abi Atiyya, ya ce da khaltu ana Masruq. Abu Wadda ya ce da ni da Masruq mun shiga ala Aisha radiyallahu anha, wajen Nana Aisha, Allah kara mata yarda. Fa qala laha Masruq, sai Masruq ya ce da ita: rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, mutum biyu ne cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kilahuma la ya'lu anil khair, cikin su biyun ba wanda ke takaitawa, ba wanda ke gazawa wajen alkhairi. Ahaduhuma yu'ajjilu al-maghriba wal iftar, ɗaya cikin su yana gaggauta yin sallar magariba, yana gaggauta yin buɗe baki. Wal akhar yu'akhiru al-maghrib wal iftar, ɗayan kuma yana jinkirta sallar magariba sannan kuma yana jinkirta yin buɗe baki.
Faqala, sai ta ce, man yu'ajjilu al-maghrib wal iftar? A cikin su biyun waye mai gaggauta magariba yake gaggauta buɗe bakin? Qala Abdullahi, sai ce Abdullahi dan Mas'ud. Faqala, ta ce, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yasna. Yace haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance na aikatawa. Ma'ana ta ƙarfafa ra'ayin da fahimta na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda. Jawa kun fahimci wannan abu ko? To wannan mun kanta ruwayan hadisin a baya, wannan ya zama wata ciya ne saboda fa'idoji za mu karanta na wannan hadisi kamar da malam mai sharhi ya fitar. A cikin sharhi malam sai ya ce al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi. Mas'ala ta uku game da fa'idojin wannan hadisi din. Yace na farko istihbabu ta'jilil iftar, musabbacin gaggauta buɗe baki, wa ta'khiris sahur, da jinkirta yin sahur ɗin kuma. Wa qad taqaddama qaulul Hafiz Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala. Maganar Hafiz Ibn al-Barri, Allah ƙara Allah ya da rahama, ta gabata cewa ahadisu ta'jilil fitr, hadisan da suke bayanin cewa da zarar rana ta faɗi a buɗe baki, wa ta'khiris sahur, da kuma cewa a jinkirta sahur, sihahun mutawatira, ingantattu ne kuma sun kai mutawatirai. Wa inda Abdurrazzaq wa ghairihi bi isnadin sahihin, a wajen Abdurrazzaq as-San'ani da wasu cikin malamai sun rawaito wannan hadisi da isnadi ingantacce, an Amr bin Maimun al-Audi, daga Amr dan Maimun al-Audi kala ya ce kana ashabu Rasulillahi kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama asra'un nasi iftaran. Sabon manzon Allah sallallahu sun kasance su ne suka fi kowa saurin yin buɗe baki, wa abda'uhum sahuran, su ne suka fi kowa jinkiri wajen yin sahur. Yawan fahimci wani abun ko? To wannan abu na farko da malai fitar na fa'ida kenan na wannan hadisi, jinkirin buɗe ba a sahur, saurin yin buɗe baki, kuma azumin da na fala na farla na nafila da abu guda ɗaya ne. Allah samu dace. Na biyu, fa'ida ta biyu ce minha anna akabira sahabati radiyallahu anhum, cewa manya-manyan sahabbai ma Allah ƙara masu yarda, wa man ba'dahum, da wani suka zo bayan su, atakhfa alaihim sunna, sunnan manzo Allah ta iwa ta koyi a gare su ba santa ba. Sai ce fa yajtahiduna, idan ba su ga nassi ba ga buƙata, sai su ijtihadi su ga menene yafi kusa da daidai, fa ya'maluna bi khilafiha, kai ta kuma sai a samu su yin aiki saɓanin ita sunna ɗin wadda ba su sani ɗin ba. Kun fahimci abin ko? Wa annahum ma'azuruna wa ma'ajuruna bi zalika. To ko da an sami irin haka, to ana ba su uzuri, sannan kuma za a ba su lada akan haka. Kun gane abin da yake nufi? A iya samun sahabi babba kamar Abu Musa al-Ash'ari, in ba na manta ba shine ɗaya sahabin, ko dai Abu Musa al-Ash'ari ko Abu Darda'i cikin manyan sahaban nan. Kun fahimta? Ga hadisai kamar da muka ji Ibn Albar ya ce sun kai haddin mutawatirai, amma ba san bai san wannan hadisin ba. Don haka shi a ijtihadin sa shine jinkirta sallar magariba, jinkirta buɗe baki sai dare yayi kenan. To Allah shi kyauta. Da haka a iya zama ai bai sani din ba, kuma wannan kamar kamata mu sani shine bai na kasta darajar shi wannan sahabi din, domin dama ilimi gaba ɗaya na Allah ne, ba wanda ya san komai sai Allah maɗaukacin sarki. Yawa kun fahimci wani abu? Don haka yanzu ma a iya samun wani babban malami a faɗo wani abu bai sani ba, ga kuma sunnan manzon Allah ta tabbata akan wannan abu. Allah samu da haka Ibn Mulaqqin, in ba na manta ba, ko shi ko Ibn Mulaqqin ko kuma Bulqini, cikin su akwai wanda ya littafi guda juzi guda ɗaya kato, yana bayanin cikin mazhabobin da ake su, Malik, Shafi, Hanafiya, Hanbaliya. Yace wannan mazhabin ga su, Kowace mazhaba an same ta ta taɓa ba da fatawa wadda ta ci karo kai tsaye da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ringa fito. To mu 'yan salafiya mu kaɗai ne muke iya mu'amala da irin wannan matsalolin. Alhamdulillah, la fakhar. Me yasa muka ce haka? Mu 'yan salafiya ne muke cewa waɗannan mutane da suka yi wannan cewa kai aka iya sa malamin mako ya ruwaito hadisin ma kuma ya saba masa, saboda hankalin shi ya samu zuhuli, ya tafi wasu ƙa'idoji can yake kallo, amma ba wai shi nufin shi ya saba ga annabi ya ce kaza shi ya saba masa ba. Ana samun haka ma. Allah sa kun fahimta. Ballantana ma a ce mene kuma a ce zagi. Sai mu ce wannan abin da muka gani a ɓangaren wannan malami ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba abin da ke darajarsa, muna fatan ma Allah ba shi lada. To amma laita shiri mu ake dangantawa mummunan magana, domin duk wanda ka samu sai ka samu ɓangare ɗaya, ko dai guluwi ko sakaci. Shine sai ce to tunda shi babban malami ne ya faɗa, tunda babban malami ne kamar Imam Maliku sai a ce ai ya ga hadisan, kamar Imam Shafi sai a ce ya ga hadisan, kamar Ahmad bin Hanbal sai a ce ya ga hadisan, ya san ayoyi, ya san ya haddace kaza kaza, tunda ya faɗa ya gansu amma bai aiki da su ba, don haka abu maganar shi ita ce abu ɗauka. Haka saura kuma haka masu wani abu su ne muqallida min al-mutamadhibina, masu yin a gare ka ka ganta ba ramasau ram su ce ka bar sunnar ta manzon Allah, ka bar abin da muka faɗa, baka san su ba ne. Wannan malaman sun fi kowa tsantsi da tsoron magana a cikin addinin Allah akan abin da ya saba hadisan manzon Allah. Shi sa da yawan su ko tambaya aka masa in ba aya ba hadisi sai a je a tambayi wani malamin. Akwai malamin da aka tambaya ya ga burga ya haddi duba ya ga bai ga hadisi bai ga aya ba, sai ya ce a je wajen malam wani. Ina fatan fahimta. Aka je wajen malam shi ma bai nemi ba, ya je suka ringa yawo da a Madina suna yawo da fatawar. Dole ne malamin na farko da aka tambaya wajen shi aka dawo, sannan ijtihadi, saboda suna tsoron yin magana a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. To irin wayannan malaman suna ce to ga hadisan manzon Allah tabbatattu, ko aje hadisan ku zo ku yi magana da aiki da maganar mu, ku yi magana da ijtihadin mu. Kuna fahimta mutane? To mun san wannan ƙarya ne, ba zai ci wannan hukuncin ba. Da haka a cikin karatun da muke na kitabun shari'a ta Imam al-Ajurri muna kan gaban ne, kuma in Allah za mu dawo kan karatun kan wannan gaba din. Muna gaba ne akan magana aqwalul a'imma fi ittiba'i sunna wa iqtida'i bin nabi sallallahu alaihi wasallama wa raddi al aqwal mukhalifati lis sunna. Muna bayani akan wato bayanan manyan malamai da suka yi, Malik, Shafi, da yi aiki da maganarsu da ta saba sunnan manzon Allah, yi watsi da tasu maganar ya ɗauki sunnan manzon Allah. Haka duk suka faɗa. To yanzu gashi an gani, amma sai ce a wai a dafa dai sai dai a daure a tun duk malamai ne aka kaga an nuna ba su iya ba kenan, an nuna su jahilai ne, an zage su kenan. To su da suka ce haka din, su suka ce a zage su kenan ko? Ai suka ce in mun ga abin ya saba mu aje tasu magana mu ɗauki ta manzon Allah ko? To sai muka yi kenan suka ce mu zage su kenan ko? Ina fata kuma ci wannan abun. To za mu ɗora cikin karatun a shari'a ɗin wannan abun. Da haka zaƙewa ne da huce gona da iyaka. Ina fatan fahimta, ka ce maganar imam ko wani malami dan ta tabbata, dan an gan shi babban malami ne, sai ta saba hadisin manzon Allah, cewa sai a riƙe wannan magana. Wallahi ba za a riƙe wannan magana ɗin ba. Su ba su nemi a haka daga wajensu ba. Cewa suka ka bi sunnan manzon Allah ka zauna lafiya. Ta yanzu kuma ka sa wani babban malami ne shi ma ana jinjina shi, yana da'awa irin wannan abun. Kamar abun da mun sha faɗa, wannan ba buƙatar saka ya suna saboda ya bayyana shi wannan lamarin. A wannan buge shine Dr. Ahmad dan gidan Malam Abubakar Gumi, Allah ji kan Malam Abubakar Gumi da rahama.
Amin.
Ina fatan fahimci wannan abun. Ya shahara da irin wannan magana din. Hadisai su tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su a Bukhari, ga su a Muslim, mu yawa wani yana cikin kutubu sita.
Amma sai ya ce to ai Maluku bai ɗauka ba, Maluku bai ɗauka ba, Maluku ga abin da ce, sai ya faɗa abin da ke ƙarar saɓanin abin da cikin hadisi din. Sai kuma ya waiwayo, sai ya zagi, ya aibata, ya ci mutuncin duk wanda ba su ɗauki maganar Maliku ba, suka ɗauki hadisin manzon Allah ɗin, da nuna mutane su wawaye ne, ba su da hankali, ba su da ilimi. Dan Allah yana adalci a cikin wannan magana. Mu yan salafi haka muke yi? Ba wanda muke mutu irin wannan abin. Ya kame raddin magana ka take mene? Kuskure mu ce ba daidai ba ce kuma za a ɗauka ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka ban za a ɗauki magana. Yanzu ka duba hadisin manzon Allah ne kare annabi ya tabbatar da cewa duk wanda ya azumin Ramadan ya bi su da shita summa atba'u sittan min Shawwal. Ko hadisi ne kare tabbatar da wannan magana. Amma ya ce ai Maluku bai yi ba, ko bai ga mutanen garin su na yi ba, mutanen Madina. To yin Maliku da aikin mutanen Madina a ina ya zama hujja? Shi ma Malika ba hujja ba ne, ba dalili ba ne na shari'a. Aikin mutanen Madina ba hujja ba ne, ba dalilin shari'a ba. Kuna ina ɗaya cikin sabon manzon Allah da musamman Maliku ma da ya tashi neman ilimi bai yawo irin da sauran malamai ke yawo ba, irin zuwa ƙasa ƙasa ƙasa. Su kuma sabon manzon Allah sun wawwatsu bayan rasuwar manzon Allah. Daga fita jihadi wani sai branch a ina? A Iraki. Wani sai branch a ina? A Misra. Wani a Bagadaza, wani a Yemen, wani a wurin suka branch can suka kafa makarantu. Yana da hadisan da wasu sabon a Madina ba su da shi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah dai kai samu dace. Wa amma man qalladahum, Muhammad ibn Arabi yake cewa amma mutumin da ya taklidanci da su wayannan malaman da suka kuskura sunna din, suka ba da fata sabanin sunna, fala uzra lahu, shi bai da uzuri. Idza tabayyana lahu thubutun nas, idan har tabbato nas ya tabbata a gashi, wannan su ba su da uzuri. Duk mutumin da bayani kai gare shi to bai da uzuri. Da haka kuka ji muna magana mai zafi lokacin idan wani ya zo ga suna ta tabbata ƙarra, an mai bayani, an shirye an shirye, sai ce shi dai suna nan a maganar wani, to sai a kausasa masa baki a wannan wajen, tunda mun gane yanzu me yake yi, shine son zuciya ce yanzu. Sai ce fa innahu min mazalil aqdami, ya ce domin wannan abun falita na ba a faɗaka, domin haka na ga cikin wuraren da kafafuwa ke zamewa. Fa inna kathiran minal muqallidina, ya ce da yawa cikin masu taƙalidanci, qad tablughuhum sunna, sunnan manzon Allah tana iya ta riske su, mukhalifatan li madhhabihim, wadda ta tsaba mazhabarsu, fala yaltafituna ila, sai ga ba su waiga su kalli sunnan ba ma gaba ɗaya. Wa hadha huwa al-khusran al-mubin. Malai ce wannan shine asalin asara bayyananna. Yau da mu muka faɗi wannan magana ba dan sai a ce mun tsananta. Yace li'annahu min ittiba'il hawa, domin wannan aiki da wannan dan mazhaba yi yana ga cin bin son zuciya. Wa min takhdhil shayatin, yana ga cin kuma tabar wanda shi dan ke irin wannan mutanen. Wa qad zamma Allah ta'ala man khalafa sunna. Malin yake cewa kuma Allah madaukakin sarki ya zargi duk mutumin da ya saba wa sunna, muttabi'an lihawahu, ba a bisa kuskure ba, yana mai bin son zuciyarsa. Faqala, Allah ke cewa fa in lam yastajibu laka, wa'annan bayanai da ka zuba masu, idan har ba su baka amsa ba, ba su bi ka aka wannan abun ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kasancewa son zuciyarsu kawai suke bi. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, waye bata fiye da mutumin da ya bi son zuciyarsa ba tare da wata shiriya daga Allah ba? Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimina, lalle Allah baya shirye da mutane suke za azzalimai ne. Suratul Qasas. Na'udhu billahi min khidlani. Malai ce Allah ka tsare mu da tabewa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da malam ya faɗa. Wa minha, daga cikin fa'idojin, anna ikhtilafa ahli ilmi, ya ce sabanin malamai kathiran ma yakun mabnahu ala tila'i ba'dhim ala nusus, sau da kan faru ne sakamakon wasu malaman sun san wasu nasoshi, wa adam tilal akhirin, wasu kuma ba san wannan nasoshi din ba.
Sai ce fal wajib, abin da ke wajibi al muqallidina ga masu taqallanci, an yanzuru fi man yu'ayyiduhu nusus, ya duba ya ga wanne ne cikin maganin nassoshi suke ƙarfafa, sai ya ɗauka akai, sai ya ce fa sai ya bi shi. Yawan kuna fata an fahimci wannan abu. Kamar yadda ake ta tatakwar za akan wannan abun, Juma'a da Alhamis, Juma'a da Idi sun haɗu. Ina fata an fahimci wannan. Juma'a da Idi sun haɗu. To malamai sun ce kaza, wannan sun ce kaza, malamai sun ce kaza. Shi dai Annabi abin da ya ce, duk wanda Allah ya sa ya riski Juma'a da Idi sun haɗu masa a rana ɗaya, idan ya sallar Idi to ba sai ya je sallar Idi ba, sai ya zo Juma'a ba. Abinda manzon Allah ce kenan. Duk wannan Annabi ke cewa rana Idi guda biyu sun haɗu muku, da haka duk wanda ya Idi ta sallar Idi karama ta safa kenan, to ba sai juma'a ba, ba sai ya zo Juma'a ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To tunda aka ɗauke Juma'a, abin da ke wajibi kan musulmi kenan, kana gani ba abin nan, to abin da rige mutum sallar la'asar ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma wannan sai ce ai to asali dama ai akwai azhar ɗin, ai akwai wane ne, sai kaga ana ta kawo wannan, a kawo wannan, jumhuru sun tafi kaza, an ce kaza, an ce kaza. Alhalin ya tabbata kuma daga sunnan manzon Allah shine Abdullah dan Zubair yayin irin wannan bayan sa a zamanin sa aka samu an irin haka, yayin sallar Idi bai fito sallar azhar ba, shine shugaba a lokacin. Wanda ce maka watakila yayi a gida, sai ka ce to ana kafa hukuncin addini watakila ne? Ko ba gaske cewa ba? Ai baka sani ba, watakila yayi a gida. To inda yayi a gida, me bako kenan a ciki? Ai da sauran ba su tambaya ba. Allah sa kun fahimta. Da bai zo sallar Idi din ba, da bai zo sallar Juma'a ba, sai sallah a gida. To me zai kai tambaya har ta je wajen Abdullah dan Abbas? Ko inda yayi azhar, amma da bai Idi, bai sallar asuba, da ya sallar Idi bai fito sallah ba, bai yi azhar ba, sai iyoshe, sai da sallar asar ta fito mutane limanci. Waɗanda ba su san wannan sunna ɗin ba suka garzaya wajen sahabi Abdullahi ɗan Abbas. An ba labari wani ya ce wai Abdullahi ɗan Zubair wai ba malami ba ne, wai ɗan siyasa ne. Tur da wannan magana, tur da wannan magana. In har ya tabbata wani zai ce wai Abdullahi ɗan Zubair wai malami ba ne, ka duba Siyar A'lam Nubala, a Siyar A'lam Nubala, daga cikin taken da Imamu Zahabi ya masa da jinjina da ya masa, ya ce yana ga cin manyan malamai. Sannan in dai mutum na karatun addinin Musulunci, ai zai gan ana kawo khilafa, za a ce Ibn Zubair ga abin da ya ce. Ana magana jahili ana kawo maganar shi ne? Kasance shi dan siyasa sai kore shi a malinta. Muawiya dan Abi Sufyan saboda dan siyasa ne sai a ce ba malami ba ne. Sauran sahabbai da suka manyan sahabbai dan sun kula da siyasar rayuwa sai a ce ba malamai ba ne. Ai ka kore shi, ka kore bai malamai ba. To kaddara shi ba malami ba ne, ka kaddara inda shi mai magana yake faɗa, ko in ya tabbata an haka an wannan magana. Eh, da aka ɗauki magana aka kai wa Abdullahi Abbas, akwai wanda ya sai ce Abdullahi Abbas ba malami ba ne kuma? Akwai shi? To me ya ce? Yace tabbas ya dace da sunna. Kai baka san haka ba ne? Ba dace da sunna, sunnan wa kenan? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga tabbata haka dai abin da zahirin hadisin abin da yake tafiya akai kenan. Amma sai a ce jumhur sun ce kaza. Jumhur ba hujja ba ne jama'a. Jumhur ba hujja ba ne. Me jumhur? Wai tare mafi yawan malamai ga suka ce. Wannan ba hujja bace addini. Muna faɗa, mun faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Bayan da Allah ya sa jumhur suka zama malamai ma ko a usul fiqh ba sa kawo jumhuru a matsayin hujja. Abinda ake kawo jumhur shine qala Allahu qala rasuluhu, sai a kawo al-ijma'u al-qiyasu. Ko ba ake kawo ba, su ne dalilai. In ka ce kaza da kyau ko baka da kyau, abinda ake expecting ka kawo shine ko ka ce Allah ya ce a Qur'ani, ko ce hadisi Annabi ya ce kaza, ko ka ce malamai sun kiyasi akan kaza saboda ga asali kaza, ko kuma shi ma ya tabbata zai kuma shi kiyasin kai ya saba Allah ya ce Annabi ya ce. Sannan sai ijma'i, shi ma kai ya saba Allah ya ce Annabi ya ce. To sannan sai adilla istinasiya waɗanda ba waɗannan ba, masail mursala, wane ne amu albai fi zaman tabi'i da sauransu kaza da kaza. To ina jumhur ya shigo? To kuma jumhuru ba mun baku bayani ba, jumhur guda nawa suke kuskure? Jumhurin malaman ma Ce nake a zaman sai na Abubakar da ya ce sai an fita yaƙi, yaƙin Usama, sojojin da Annabi ya naɗa, ya sa masa wani komanda yaro ɗan shekara 16. Da bayan so manzo Allah, mai sabai suka ce? Duk sabai cewa suke su fa gaskiya a canza kwaman, a dakata ma da yaƙin tukuna tun da Annabi ya rasu, a bari sai hankali ya kwanta. Ko waye ya dakata? Shi kaɗai ne fa ya ce bai yadda ba sai wannan rundunar sojan ta tafi, tunda Annabi ya ce ta fita sai ta fita. Aka yi musanyen magana, daga suka ga ce khalifa ya dage sai an tafi, ka ce to sun yadda za a tafi, amma a cire wannan yaron da bai da ƙwarewa a aikin soja, a samu wani ƙwararren soja a naɗa shi ne kwamanda. Abubakar ya ce subhanallahi, matsala ta faru, Annabi ya sa shi, ni in cire shi? Ba wani ina tunanin ku yake kenan? Ma'ana ga sunna za ku kawo min kiyasi kenan. Ga sunnan manzo Allah shine Annabi ya sa shi, nasi ne kai. Eh, to kaga ana so a samu yaran nan bai shiga rintsin yaƙi ba. Inda haka ne kawai sai a girma tunanin su haka in ba nasi. Eh, to tunda bai shiga rundunar yaƙi ba, bai taɓa kafafatawa ba, bai taɓa jagoranta ba, ma iya ganin na kasu. Mu ma watakila da muna zamanin in ba dan Annabi ya sa shi ba, mu ma tunanin mu a kashe mu, tsuntsaye sun ga ɗaukar nama mu suna ci, wallahi sai ya tafi. To shikenan, Umar ne ya fi ba da shawara shine, ka san dama Umar shi ba ɓoye ra'ayi. Manzo Allah na nan ma bai ɓoye ra'ayin shi ba. Ina fatan fahimta. Yace kai Umar, kan sake jin maganar ka, kai ma ka cin sojoji masa ka fita. Dole Umar ya kama hanya tafi. Sai sauran sahabbai suka ce a'a ya khalifata Rasulillah, mutumin nan yana taimakawa kan shawarwari da wajen tsara sabuwar gwamnati da kaza da kaza da kaza. Mu muna roƙon cewa dan Allah ya zo da ta ka aikin khalifanci. Ya ce a'a, yanzu ba ni ne shugaban shi ba, wannan Usama shine shugaban, sai in shi ba da izini. Za ka tambayi Usama cewa to Usama ka yafe zuwan Umar? Sai shi ya yafe zuwan Umar, sannan Umar ya zauna. Kai, radiyallahu anis sahaba. Shi san aka taba su muke jin ciwo jama'a. Allah jama'a, idan baka san su ba ne aka taba sai ka ji ba to a ƙyale Allah in aje lahira. In aka zagi ubanka kana jin zafi, ba ka ce in aje lahira ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai wani ko dan siyasan shi dan fati aka zaga haushi yake ji, ba zai ba da ce a lahira ba. Ka za a zagi sabon nan wanda mu su ne muke tutiya da su, su suka kawo mana addini, ta nan muke fahimta, ka ce shi kenan, mu ce to Allah shi kenan, babu komai, Allah ya saka musu. Kai, ba zai yiwu ba, dole zuciya za ta yi kuna ma. Haka aka yi wani dukkan suka lura, kowa manufashi shine yaya za a tsara addinin, kuma addini ya samu ya kai. Duk wannan tattauna da ake fa, ba wanda ke tattauna zai samu wani abu ko ya samu wata kujera, ya za a tsira ne. Na haka Abubakar ya zo, Umar ya zo zauna, aka tafi yaƙin. Da aka ji yaƙin aka fafata, duk inda rundunar Usama ta wuce sai ta jefa tsoratin waɗanda suke da shirin kawo Madina hari. Labari ya kara da Larabawa da yana ce ai yanzu annabin nasu ma ya mutu, to kuma ana sade za su yi rauni, ƙarfi ma suka ƙara. Sai a ce ga wata runduna can ta da kun ga wata ƙura ga ta can, to wallahi wasu ne daga cikin rundunoninsu. Gaba ɗaya sai tsoro shiga cikin kafarai. Kuma Usama ya je aka ci nasara a bai iya yaƙi da suke cewa, kaga albarkacin bin sunna kenan. Ya je ɗin a matsayin yaro ɗin kuma ya jagoranta ɗin. Wallahi jama'a, ku bi sunnan manzon Allah. Allah, wallahi akwai alkhairi mai yawa a cikin bin sunnan manzon Allah. Mafi karanci akwai kwantar da zuciya malam. Baka da kunci a zuciyarka. Ina fatan fahimta. Kana jin ka kamar akan dutse malam. Ba za ka yi daidai da wani ke cikin taɓo ba. Ba Alfazari haka yake ba? Fa ma aminun fi dini kama ga zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Duk inda aka wata magana ga ta Muhammadu, sai magana ta saba ta Muhammadu, ce ko watsi da ita, inji Alfazari. Fa ma aminun fi dini kama gamiri. Wanda ke da tabbas addini zai zama da dan caca dan caca da wanda ke burburi nema a duhu, an zama ɗaya ba. Za ka Usama a ƙuruciyarsa, a rashin iya sojan shi, tunda Annabi shi yasa aka je aka ci nasara, aka dawo da tarin kuɗi da ganima. To shine yasa sai da sai na Umar ya ce ya Abubakar, ba ni kanka maka kis tukuna. Ina ba dan fahimta. Ya sumbanci goshin ya ce ba dan kai ba da mun shiga matsala kenan.
To haka aka yi ta fama da wannan abu. So maganta kawar abin shine, yanzu da jumhuru aka bi, mun san matsalar da mu faɗa kenan, da Abubakar ya biyo jumhuru. Kun Allah sa kun gane. Da Abubakar ya biyo jumhuru aka ga an faɗa matsala. Eh? To ashe dalili ake nawa, shi dalili ya riƙe shi sa Allah ya bashi. Da haka maganar jumhuru sun ce ai za a yi sallah azhar in baka je juma'a ba, kuka jo. Ina fatan fahimta. Tunda annabi ya ce wanda ya ta isa shi ajza'atu kenan, ajza'atu anil juma'a, to wanda ya ce zai azhar, to ana buƙatar wani dalili kuma. Domin abin da ke kan wanda ke gidan kace akwai juma'a azhar, ka kawo dalilin da aka ce to za a azhar. Ina fatan fahimta. Da haka wanda ya sai zauna da maganar jumhur ba ta iya rushe wannan hadisi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To san bandan kuma ba mu muka kira abin nan ba, ga malamai ne suka tafi akan wannan mazhabi din, ba mu kadai ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah dai ka samu dace. Kun fahimci abin ko? Yace dan haka idan ka ji an yi saɓani ya kai dan uwa, sai ka kalli menene dalilai na shari'a suka fi ƙarfafawa, to shi zaka ɗauka. Sai malam ce min ha daga cikin fa'idojin dai anna fi bayanu kasrati ilmi Aisha radiyallahu anha bis sunna. Wannan kuma hadisi yana ga mana falala na bayanin yawan ilmin na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Aisha ta ga cikin mutane da Allah ya masa falala na ilimi da baiwa. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo Zaria a can mu'assasa ya bayani a game da tarjama da bayani kan Nana Aisha. To wanda bai ji bai je ɗauka ya saurari bidiyo ɗin, amma duk da ni ba saurara duka gaba na ɗan bi tun ina kwance ba lafiya a lokacin, amma dai akwai bayanai masu yawa game da na Aisha. Imamu Zahabi ka je ka ɗauka shafuka da ya ce masu yawa yana tarjama tana na Aisha. Har kuma littafi ya ware shi kuma Imamu Zarkashi ya sa mai suna Al-Isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, har manyan sahabbai ta ringa cin su gyara. Ina fatan fahimci wannan abun. Ta kwata daga cikin al-mukthirina, mafiya wanda suka fi yawan ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falolinta dai suna da yawa, mun kanta cikin Sahih Bukhari falolinta da yawa. Amma duk da haka wannan tsinannin ƴan Shi'a har yau zaginta suke. Sai dai in kai cikin wanda ake farauta ne sai an ga sakaya maka abu, ba za a zage ta ɗin ba kai tsaye, sai da an ga mata laƙaba wanda kai ba ka fahimta ba, a ce sagiyatu, asagiya. In sun ce sagiya to idan in ga dai ta suke nufi, saboda Allah ce in tatuba ila faqad sagat qulubuhuma wa in tazahara alai. Ina fatan fahimta. In kai suna da wayan tsiya na kalmomi suke, sai sun zira kaje kaje kenan, sai a bayyana maka da hakikanin aqida inda aka dosa, sai ka koma kana mugun kinna na Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai mutum ya ware gane kin shi. Ba ku ga wata yarinya media kwanaki ta fara wannan maganganu, tana wannan habasha ba, tana jin sun ja ta sun hana ta magana ne. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Manyan malaman suka je wa'annan abun, kai an samu wani baka tsire ma, ina da bidiyon shi a wayata. An tambaye shi game da su Abubakar da Umar, sai ya ce to shi fa yau za a faɗa gaskiya tunda ko jawo magana. Ya ce a wajen su ba wani wanda yake ya jawo musulunci matsala irin Abubakar da Umar. Kaji kuma shi a wajen shi ya ce shi a wajen su 'yan Shi'a Abubakar da Umar 'yan wuta ne, 'yan jahannama ne, kuma Imam Mahadi in ya zo wai zai haƙo su a kabarinsu ya ƙona su, Aisha kuma zai haƙo ta a kabarinta kuma mene ya mata haddin zina ya zane ta. Na ce oh, shi sa malamai kamar da Imamu abin nan Shankidi ke faɗa, ita magana ka kalle ta da kyau a cikinta ake warware ta. In ƙarya ce na ce to in har Abubakar da Umar suna nan a yanzu, ashe waliye ne kenan. In har za a haƙo su a gansu da ransu, kaga sai mu zama waliye kenan, ko ba haka ba? To amma shekara duwa kaga sun zama ƙasa ƙasar zai taro. Ina fatan fahimci wannan abun. To da ba haka waɗannan mutanen aikin su kenan, ba su da wani addini da ya wuce jefa ƙiyayya da gaba na musulmi akan mutanen da suka tsaya wa addinin musulunci. Waɗannan mutanen suka tsaya wajen addini da ya haɗa shi da karantar da shi. Wannan mutanen su ne suke wannan aiki din.
Kamar da suke ta faɗa ne, wai gwamnatin Iran tana kare musulunci. Ban taɓa ganin dabbanci da dolanci irin mutane da ga sana amida da mutane, wai yanzu ana yaƙi da Isra'ila, ba mai kare musulunci irin Iran. Wani musuluncin ta kare? Mai ta yi na kare musulunci? Musulmin da ta samu a Syria, ta rusa masallatan, ta kashe su maza da yara da mata, sukan ga mata fyaɗe, shi da kare musulunci? Wanda ta samu a Iran, a abin nan, Iran da ma ta riga ta gama da na Iran gaba ɗaya. Kada musulmi suna baka dama kai magana. Amma Yahudawa 'yan Iran har a majalisa suna da kujera. A Senate ɗinsu da rep ɗin suna da wakilai. Yahudawa sun fi musulmi 'yanci. To su fara da Yahudawan ganin su mana. Musulmin da aka kashe a Yemen, a yanzu haka ba su fasa wulaƙanta da kashe malamai a Yemen ba. Wannan shine yaɗa musulunci din? Mutane suka haɗa baki da Turawan Amerika aka gada gwamnatin Gaddafi. Ku je ku tambayi ɗan, kai baka sani kana Najeriya ne ko kana wani waje. Ka je ka tambayi musulmi, musulmin da ba ɗan Shi'a ba a ƙasar Iraki, ka ce yaya yake gani game da cewa Iran tana taimakon addinin musulunci, ka je sai ya buga maka mari ma tukuna. Ina gama gaskiya. Ka je min ka tambaya, ka je Afghanistan ka tambaya ka ji wannan abin. To me ta yi na addinin musulunci? Qur'ani ne ta buga Qur'ani ne, ta gina masallatai ne, ta shigar da wasu addinin musulunci ne? Amma to ko mu annan da suka fara ƙarfi me ba a gani ba a tare da su? Ba su mutum da suka kashe a nan a ba su ke da rinjaye ba, ba su ke da ƙarfi ba, in shi a nan wajen mutum nawa suka kashe? Ko kuma manta ne mutane? Mutane sun manta ne? Makarantar Islamiyya na suka je sai an rufe ta. Ana Islamiyya sai an rufe saboda ba sa sa karantar da addinin musulunci. Sai dai ma ne, sai dai yawon zanga-zanga da labaru. A fatan fahimci wannan, ya kamata mutane kan idan su ya waye. To wani ƙasar ma da ke ita Saudiya kuma wace ƙasa ta je ta kashe wani? Ina fatan fahimta. Eh, ai Muhammad Wahabiya Abdulwahab ya yaƙi musulmi, ka aje, muna magana a yanzu da kake magana kenan. In ko magana Abdulwahab ne, muna da amsoshi a kai a yanzu haka da ake magana. Me yasa in haka ne, me yasa ƙasashen Laraba da su duk suke tsoron Iran ɗin? In maƙocinka ba mugu ba ne, ba murna kake da shi ba? Magana mugun maƙoci, ka san tattalin shi kafa a kanka yake. Amma Saudiya ta kula da alhazai, ta kula da masu zuwa umara, ta kai musulunci gari kaza, ta kai musulunci kaza, ta karantar da malamai, ta ba su littafai, ta yi wannan abin yaɗa addinin musulunci kullum, amma ta ce a bazzagi. Wani sai ce maka, eh, sun haɗa kai da Amerika, ai Saudiya sun haɗa kai da Amerika, kafiran duniya. Tambaya, Amerika kafiran duniya ƙasa ce ko? Rasha kuma fa? Tambaya nake tambaya, Rasha kuma fa? Kun san cewa addinin musulunci ya fi yanci Amerika fiye da Rasha? Kun san da haka? Ba kwa gani har a majalisa ga 'yan majalisa, ba ma 'yan ƙasa, asalin ba 'yan ƙasa ba, ga sanan a majalisa musulmai. Ga wannan mata Ilhan Umar, ga wata can, kai ga ma musulmi gaba ɗaya samu shine gwamnan state gaba ɗaya. Ko ga ma akwai irin haka a ƙasar Rasha? Su dama su sun yarda addinin musulunci, su da fa ba su ma da addinin musuluncin gaba ɗaya ba. Mu ɗauko China, China ƙasar musulmai ce? China da Iran ta haɗa kai da ta ƙasar musulmai ce? Musulunci suke ginawa? China ke China har azumi ta hana musulmi, kai kana musulmi zaka azumi a China sai a ce baka isa kai azumi ba. Kun san da wannan? Ina fatan fahimci wannan abun. To South Korea da aka za ka haɗa kai da su, su ma ƙasar musulmai ce? Duk ba ƙasar kafare ba ne? To me yasa ba ku zarge su sun haɗa kai da ƙasashen kafare ba su ma? Sai ku ɗauko na Saudiya ta haɗa kai da America, in ma aina kuke magana kenan. Sannan ku kalli wannan abun. Ita fa Iran ɗin tana da embassy, ta yarda da ƙasar Iran, Isra'ila fa a matsayin ƙasa. Amma Saudiya har yau ba ta yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa ba. Ba ambassador Isra'ila a ƙasar Saudiya.
Har yanzu kullum tattauna ake America shine Saudiya ta yadda cewa Isra'ila ma ƙasa ce, kuma yanzu ba ta yadda ba. Yaya mutane ba sa kallon abin da ya kamata ne? Ina fatan fahimta. Allah dai ka kiyaye. Jawo kun fahimci wannan abun ko? Don haka na sha Allah ƙara mata yadda tana ga cikin mata da Allah ba ilimi. Imamu Zahabi yana ganin cewa ma duk duniya shi bai san wata mata da Allah ya tara ilimi irin na Aisha ba. Allah ƙara mata yarda. Jama'a kun fahimci wannan, ku je kan tarjamar ta, ku sauran karatu na Professor Sani Orjin, ku kalla abin nan. In Allah ya sauƙaƙa mana lokaci, mun ce yana ga cin abin da ma muka yi za mu ringa yi a wajen shine karanta tarihi. Wani lokacin a ce za a yi lacca akan tarihin wane ko tarihin wace. Har muka ce har 'yan ƙasa ma za mu yi tarihi, mu ce yau za yi tarihin, muna ga ta duk musulmin Najeriya su za a yi tarihin Sardauna, saboda mun san irin yadda tasirin tarihi yake da shi. Tarihi ba ana kanta a yi lashi yara su bacci ba ne, a dan a motsar da himma, a waye ya zama ka samu waye kwakwalwarka ne. To wayannan mutane duk akwai abun koyi a cikin su. Sardauna akwai abun koyi a tare da shi, Tafawa Balewa akwai abun koyi a tare da shi, irin su Abubakar Gumi akwai abun koyi, akwai abubuwa da koya da yawa a tare da su a cikin rayuwa. Da ga mu ba mu wasa da faɗin alkhairai irin wayannan mutane din. Da yana ga manhajin mu shine yaɗa alkhairan masu alkhairi. Ba mu san ɓoye alkhairan masu alkhairi ba, ba koya mana haka ba. Ba mu gani wajen annabi mu ba, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sanin ba koya ba, abin da muka koya shine abin alkhairin mutane mu yaɗa. Abin da muga annabi ya kenan kullun sai ya faɗa Abubakar kaza, Abubakar kaza, Abubakar kaza, Khadija kaza, Khadija kaza, saboda su mai alkhairi. Domin haka aka koya mana. Allah ka samu dace. To malam sai yake cewa to wannan shine ce wallahu ta'ala alam bis sawabi alayhi marja wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. To za mu shiga sabon babi. Malam ba za mu dan ƙara ko? Kana ta nuna mun akwatinka, dan kwalinka ko? To Allah ya samu dace. Malam ce babu bayani waqtin qida'i sawmi wa khurujin nahari. Babun da ya bayani lokacin da azumi ke karewa. In qida'i sawmi, lokacin da azumi ke karewa. Ma'ana a nan yana so ya baka ce azumi akwai lokacin da yake mene? Yake karewa. In ya kare ko ba ci gaba kenan. Kun fahimta ko? Yawwa, kaman ƴan yatsunka ne kace 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To akwai da zaka ƙara? Shikenan ya riga ƙare ba. To akwai yanin da azumi in ka kai shikenan ya ƙare. Wa khurujun nahari, da kuma yadda ake yini ya fita. Sai dare ya shiga ne taurari an gan sannan ko kuwa malam zai bayani. Malam ce qala haddathana ibn Yahya wa Abu Kurayb wa Ibn Numayr واتفقوا في اللفظ. قال يحيى أخبرنا أبو معاوية وقال ابن نمير حدثنا أبي وقال أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة جميعا عن هشام بن عروة عن أبي عن عاصم بن عمر عن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا أقبل الليل وأدبر النهار وغابت الشمس فقد أفطر الصائم. لم يذكر ابن نمير فقط. Imam Muslim ce Malam Yahya dan Yahya ya bashi wannan hadisi da Abu Kuraib da Ibn Numair. Wannan malaman Imam Muslim mun sha jin su ko ba haka ba? Su ukun nan gaba ɗaya ya ce wattafaqu fil lafzi, sun haɗu kai, sun haɗu a wajen lafazi iri ɗaya. Qala Yahya, Malam Yahya malamin shi na farko a nan sai ya ce akhbarana Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu labari. Wa qala Ibn Numair, shi kuma Ibn Numair ke cewa haddathana abi, shi kuma ya ce amfani da kalmar haddathana, wancan amfani da kalmar akhbarana wajen at-tahaddu abin nan wajen tahammul kenan ko, shi kuma ne amfani da haddathana. Wa qala Abu Kuraib, Abu Kuraib shi kuma ya ce haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama ya bashi hadisi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Sai ya ce jami'an su dukansu da Abu Muawiya da Abu Usama din, kun fahimta, da kuma Muhammad ibn Abdullah ibn Numair ɗin, Abdullah dan Numair ɗin baban shi kenan, suka ce haddasana Abu Usama a jami'an su dukansu an Hisham bin Urwa, sun samu ga Hisham dan Urwa, An abi, daga mahaifinsa Urwa dan Zubair. An Asim Ibn Umar, daga Asim dan Umar dan Khattab, Allah kara masa yarda. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab, Allah kara masa yarda, kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza aqbala al-lailu wa adbara an-nahar, idan dare ya fuskanto, yini ya ba da baya, in kana kallon gabas kenan. Sai ce wa gabati shamsu, kaskon rana kuma ya ɓace ba a ganin sa, faqad aftara sa'imu, to mai azumi ya ci ko bai ci ba, azumin shi ya kai ƙarshe. Kun fahimta? A fassara kenan. Wasu ka ce nan da aka ce faqad aftara sa'imu, jumla ce khabariya, cewa haƙiƙa mai azumi yayi buɗe baki idan an samu haka. An ga hasken dare ya fuskanto ta gabas, yini kuma hasken yini, wato duhun dare ta gabas, yini duhunsa kuma hasken yini ya faɗa farawa nan. To ya ce to kuma aka duba rana ta faɗi, wannan sharɗan guda, rana ta faɗi. To in aka tsinci kan irin wannan abun, to mai azumi ya yi buɗe baki. Shine faqad afdara, fi'li madi, ya yi buɗe baki ko as-sa'im kenan. Wasu ka ce in an kalli wannan kenan, ma'ana ko ya ci abinci ko bai ci abinci ba, azumin shi ya kai kenan. Wasu ka ce a jumlan nan duk da khabariya ce, amma tana fa'idantar da al'amru ne. Dama a larabci akwai irin haka, cewa a ba da khabar, a ba labari, amma umarni ake nufi. Da haka ma'anarsa nan cewa idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara, ce faqad aftara, ay falyufdir as-sa'im, mai azumi ya buɗe baki. In dai aka tsinci kai ruwan abun, to manzon Allah na baka uzini, umarni cewa kai buɗe baki, ka ɓata lokaci. Allah sa mu dace. Lokaci bari mu karasa hadisan, in so gobe sai mu tashi akan sharohin hadisin. Malaki qala haddathana Habib Yahya qala akhbarna Hushaym an Abi Ishaq al-Shaybani an Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhu qala كنا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في سفر في شهر رمضان، فلما غابت الشمس قال: يا فلان، انزل فاجدح لنا. قال: يا رسول الله، إن عليك نهارا. قال: انزل فاجدح لنا. قال: فنزل فجدح فأتاه به فشرب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثم قال بيده إذا غابت الشمس منها هنا وجاء الليل منها هنا فقد أفطر الصائم. Wannan hadisi malam ya sake samu daga malam Yahya dan Yahya, ya ce Hushaym ya bashi hadisi daga Abu Ishaq Shibani daga Abdullah ibn Abi Aufa qala, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi safar, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a wata tafiya, fi shahari Ramadana, a wata Ramadan. Falamma gabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, qala, sai ce, ya fulan, ya wani, inzil fajdah lana, sauka ka dama mana kunu. Ina fata ko mace wannan abin. Aka ce wannan wanda ake ba da umarni shine Bilal, a bisa zance mafi nagarta. Qala, ce ya Rasulullah, shi wannan mai wanda aka ba umarni din, wanda aka ce ya tashi wannan, sai ya ce, ya manzon Allah, inna alayka nahara, ya manzon Allah, akwai sauran yini. Me yasa gani? Ya ga haske a yamma, haske kwawu, amma kaskon ranar ya faɗi. Qala, annabi ya ce, inzil fajrah lana, sauka ka dama mana kunu. Manzo Allah bai ce ya kaza kaza ba, kawai umarni ya sake bashi. Fa nazala. To ka'ida suka ce annabin ya ba da magana ɗaya, biyu, bayan ta uku. Haka sabai suke, dan yi magana ɗaya ya mai ta biyu, to ba sa bari ya ta uku. Ta ɗaya abin sa suke gani, suka gani watakila akwai damar magana ko tattaunawa. Ta biyu in yayi, to sun san haƙiƙa ne, don haka mutum ba zai bari a ta uku ba. To ka bari a ta uku, ka san me zai biyo baya? Allah ka samu dace. Yace to fa nazala fajada, sai saukai da mu kunun nan. Fata bi, sai zo manzon Allah da kunin shi. Fashariban nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai sha. Summa qala bi yadi, sannan sai ce da hannunsa haka, idza gabati shamsu min hahuna, idan rana ta faɗi daga nan yano yamma kenan, Wa ja'a al-lailu min hahuna, dare ya zo daga nan wajen, faqad aftara as-sa'im, to babu shakka mai azumi yayi buɗe baki, ya ci ko bai ci ba, lokacin buɗe bakin shi yayi, ko kuma buɗe azumin shi ya dakata daga wannan lokacin kenan. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana bin Muslim bin Musir wa Abbad bin Awwam an Shaybani an bin Abi Awfa radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin falamma ghabat ash-shamsu qala lirajulin انزل فاجدح لنا فقال يا رسول الله لو أمسيت قال انزل فاجدح لنا قال إن عليك نهارا فنزل فجدح له فشرب ثم قال إذا رأيتم الليل قد أقبل منها هنا وأشار بيده نحو المشرق فقد أفطر الصائم. Wannan hadisi dai shine da muka ji daga Ibn Abi Aufa, Allah ƙara masa yadda, yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, mun kasance tare da manzon Allah tafiya. Falamma gabata shamsu, lokacin da rana ta faɗi, qala li rajulin, sai ya ce wa wani mutum, inzil fajdah lana, sauka ka dama mana kunun mu. Fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, law amsaita, da ka bari yammaci yayi sosai ko duhu ya shiga kenan. Almasa tun da rana ai masa yana faɗuwa tun daga lokacin da aka yi al'asar, ko ba haka ba? Amma yana nufin cewa haske ya tafi, duhu ya zo tukuna. Sai ya ce inzil fajlah lana, sauka dai ka dama mana kunu. Qala, ya ce inna alayka nahara, har yanzu akwai sauran yini. Fa nazala fajada halahu, sai ya sauke dama manzon Allah kunu. Fashari, annabi ya sha. Sun maƙala, sannan ya ce idza ra'aytumul layla qad aqbala min hahuna, idan kuka dare ya fuskanto ta nan, wa ashara biyadihi, yayi nuni da hannunsa na hawal mashriqi, wato ta ɓangaren gabas kenan, faqad aftara as-sa'im. Annabi ya ce to mai azumi, ko dai ma'ana muka faɗa yanzu shine ko dai azumin sa ya cika, ko kuma faqad aftara as-sa'im, ko kuma ai dakhala waqtul iftar, lokacin buɗe baki yayi, ko kuma ya zama umarni ne cewa falyufdir as-sa'im, mai azumi ya buɗe baki kenan. Malam ce qala haddathana Abu Kamil qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Sulaiman bin Ash-Shaybani qala sami'tu Abdullah bin Abi Awfa yaqulu sirna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa sa'imun falamma gharabat ash-shamsu qala ya fulan انزل fajdah lana mithla hadith bin Mushir wa Abbad bin Awwam. Wannan ya samu daga Abu Kamil. Jama'a, ku duba wannan wahala da sabo da malaman suka aiki. Tun da zai ke cewa Malam Yahaya ya bashi hadisi, Malam Abu Kamil ya bashi hadisi, Malam Abubakar ibn Abi Shayba, duk kuma hadisi da yake rawaitowa fa hadisin Abi Aufa. Kuma waɗannan mutanen sai ka ji an ce maka shi Abu Kamil ɗin sunan shi Fudailu bin Hussein ibn Talha al-Jahdi al-Basri, wancan sai ka ji an ce maka al-Kufi, wancan a ce maka al-Misri. Duk yawo suka bi suna rawaito wannan hadisan nan, suka tattara mana waje ɗaya. Kun fahimta? Sannan sai wani sai ce maka wannan abun kawai duk shirme ne. Wace irin hauka ce ake wannan, jama'a? Kuma kai din saboda solobiyo soko ne sai ka ce to shikenan, ai an ce shirme ne, mun ji wani malami ya bayani, wai mai bayani yayi bayani. Ina fatan fahimta. Wannan Sahih Bukhari din da Imam Bukhari rubuta shi, ku je ku karanta a muqaddima da Ibn Hadis Sadi ko Hudar Sadi, da ya gama duk hadisin zai rubuta fa, ka duba wannan aiki da ke, sai ya iskara, ya alwala, ya addu'a, Allah in daidai ne Allah ka tabbatar, in ba daidai bayan dai ya bi ka'idojin da ake ba, ya bi ka'ida, ya ta karkare, ya bi abin nan, sai ya rubuta shi. Sai da ya gama littafin fa ya zo gaban Ka'aba, bayan maqam Ibrahim, tsakanin maqam da wannan ƙofa, ya ce jama'a, wannan littafi na rubuta hadisan manzon Allah ne ingantattu, duk wanda ya ɗauka yake shi ran lahira ya ci kuma ne kai gaban manzon Allah.
Allahu akbar.
Abu mamaki, malamai da suke zamanin, manya-manyan malamai wanda ilimi shi kan shi ya san su malamai ne a lokacin, irin su Ahmad bin Hanbali suna nan raye, ya Muhammad ibn Yahya az-Zuhali suna nan raye, Raziyeni wane ne Ar-Razi, wane Hatim, duk manyan malaman da ilimi ma tsoron sa yake ji, duk suna nan, sun ɗauki littafin nan sun duba, sun duba, sun duba, sun duba, suka ce yayi. Ina fatan fahimta. Yanzu kai wanda kawai kana can kana roba roba ka ko jari roba, wai kai da zaka yi hukunci akan hadisin Bukhari?
Allahu akbar.
Ko kuma kawai ya ƙara karatun shi akan economic, bai ma gama ba ka kore shi watakila. Ina fatan fahimta. Wai shi zai hukunci akan Sahih Bukhari. Ku duba wannan lalacewa da aka yi ta ilimi. Ko wannan kawai ake wannan abun. Yanzu yau a ce wani professor ya kwashe shekara 40 yana bincike wata matsala, ya zo ya presenting cewa abin nan masana profesoshi irin shi na duniya sai kai an sara maka binciken ka yayi. Kawai wani ɗan sakandare wani bai makaranta ce ai aikin banza ne. Dan Allah wannan zai yi? To ya ma za a kalle shi, me za a ce mashi wannan? Sai a ce mahaukaci. Dama wal jununu fununu, hauka kala kala ce, in tashi hauka kenan. To abinda ma Bukhari ya fi wannan fa, ba wani professor da ya wahala da Bukhari ya wahala akan tara Bukhari, ko wanda ya wahala da Muslim akan tara Sahih Muslim. Ina fatan fahimta. Amma abin da ke faruwa shine suna so ina ne da a'ib, ina ne filas din namu su rusa su. In aka rusa filas din shine ginin namu ya rushe. Sai su kawo mana namu filas din da aka yi da kankar da rodi, sai su kawo mana kara, su ce ai su ne kuma da namu. Yanzu ka ce Bukhari ba daidai ba ne, Muslim ba daidai ba ne, wane ne kaza kaza, ta fannin sunna duk kaza kaza, duk ka sassoke su. Me madadin su? Me madadin su kenan? Fahimtar ka kenan ko? Ko kuma dan shi'a ne sai ka ce za ka kawo mana Kitabul Kafi, ko za ka kawo mana kitabu wane ne irin Abdul Balaga, ko za ka kawo mana su ne madadin wayannan? Musulmi sai ku da waye zai da wannan magana? Mutum ya rushe maka gidanka na bulo da bulo, ya kai ka gidan jinka, in gobara tashi ba mai tsira a cikin ku gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Wato in ka kalla kana yi kana yi sai ka ga bakin ciki na damun ka abin da mutanen mala. Allah da shi kyauta.
Amin.
To kuna ji ana ce haddasana Abu Kamil, mala Abu Kamil ya ba mu wannan hadisi din. Shi kuma ce haddasana Abdul Wahid, shi kuma shine Ibn Ziyad al-Baghdadi. Shi kuma dan Bagadaza ne. Wancan kuma dan ina, dan Basra. Shi kuma yake cewa qala haddasana Sulaiman al-Shaybani. Shi ma Sulaiman al-Shaybani ba samitu Abdullah bin Abi Aufa, ke Abdullah dan Aufa ya bashi hadisi cewa sirna ma Rasulullahi, mun yi tahiyya tare da manzon Allah ko sai mu annabi na azumi. Falamma garabata shamsu, rana ta faɗi, qala ya fulanin zil fajr halana. Sai fa irin wancan hadisi annabi ya ce sauka ka dama mana kunu, misal hadis bin Mushir, sai ce irin wayar hadisin Ibn Mushir wadda ta gabata, shine Ali ibn Mushir da kuma Abbad ibn Awwam, irin tasura ya kawo keke da keke. Jama'a kun fahimta ko? Allah samu dace. To za mu kwana anan sai Allah kan gobe sai mu ƙara bahasin wannan babi. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada.
Amin.
Laifuka da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu lana, Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Malam dan Allah a saka da Allah saka kai malam, mahaifina ba shi da lafiya, ina bar addu'a ko Allah ya ba shi lafiya da sauran musulmi. To me wannan takarda muna fatan Allah ba mahaifin nashi lafiya ko mahaifin nata lafiya da kuma sauran musulmi duka. Allah ka ba mu lafiya, ka amfana da mu lafiyar da ka ba mu, Allah ka ba sauran marasa lafiya musulmi lafiya. Sai ku taya ta addu'a ko ku taya shi addu'a Allah ba mahaifin nashi lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.